Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na biyu. Hawaye na zuba, murya na rawa na kalle ta nace, "Baban Amra ne, soyayya yake da ƙananan yara mata waɗanda ba su ba wa Amra shekaru 2 ba." Kuka mai nauyin gaske ya ƙwace min. Amma ita bata kaɗa ba, sai ma cewa ta yi, "Soyayyar da yake da 'yan mata ya kamata ki saka a ranki, ko kamata yake gane irin kuskuren da kika rayu a kai, ki yi mara gyarawa. Bilki PDP, ba zan rufe ki ba. Domin ni da ke ba mu haɗu don munafunci ba. Don haka ba zan yaudare ki ba kamar yadda ba zan yaudare kaina ba. A halin yanzu mijinki zai buƙaci yarinya ƙarama, domin shi a yanzu yake kan ganiyarsa. Kin san kuma na taɓa faɗa miki da jimawa har muka samu saɓani akan haka. Ni yanzu ba soyayyar da yake ba ne cikas ba. Inda yake ragaita a hannunsa ne tashin hankali na. Bilki, kina da zafafa soyayya. Anya kina yawan tuna hadisin Annabi da ya ce mu taƙaita soyayya da ƙiyayya domin komai na iya juyawa? Ma'ana masoyi ka rikide ya koma maƙiyi, haka nan maƙiyi ka rikide ya koma masoyi. Menene something precious a tare da baban Amra da kika zama haka ne? Na kalle ta ina son na fahimce ta da kyau. So take na kashe aure na ko kuwa? Da abin nan da nake ina da damar da zan yi ne. Allah ya yassare min. Ni ƙasa da kaina. Domin na haka yi ba in gizo mai kan turuwa za ta yi min akan halin da nake ciki ba. Tun fil azal take adawa da yadda nake gudanar da rayuwar aure na. Ta rayu tana kai yadda komai ya ci kurkuɗe min. Na nisa ne ce, bayan da kike zato ba ne. Ki riga kin sani, ban ɗauki abin duniya da muhimmanci ba, don haka duk abin da nake yi a gidana, ban taɓa jin kaicin yansa ba. Na fi son soyayya fiye da kuɗi, na fi son a ririta ne fiye da a ajiye min komai babu kulawa. Na fi buƙatar kulawar miji sama da na tara abubuwan ƙyale-ƙyale. Ta numfasa ta ce, "Yanzu faɗa min, kin sami yadda yake so ɗin ne? Kusan asara biyu kika yi, Bilki. Ke baki tattali kin mori karatunki da aikin da yake yi babu hutu ba, sannan kuma baki sami yadda yake so a wajen mijin da kika ɗora dukkan fatanki a kansa ba. Tun farko na faɗa miki, kada ki ba da ƙofar da za ku yi joint pocket, amma kika yi." Cikin kuka na ce, "Yanzu maman Abdul, ina da kuɗi sai na bar mijina yana ragaita? Ina da hali sai na bari mu zauna da yunwa? Ina da dama sai na bari mu zauna a gidan haya? Ko kuwa na zuba ido a dinga ganin ‘ya'yana kamar almajirai saboda rashin sutura da kyakkyawan makaranta?" Idan ta yi ciko da ƙwalla, ta yi dabarar ɗauke su ta ce, "Ba ina nufin haka ba. So nake ki gane ba kowa ne ya san alheri ba. Yanzu faɗa min, da kika yi hakan kin samu abin da yake so? Har yau baki samu ba. Ni da na bar mijina da hidimar gidansa, na fi ki samun kulawa, na fi ki nutsuwa, na kuma fi ki gamsuwa da ƙoƙarin miji. Ban taɓa yadda na yi abin da na san ba haƙƙina ba ne. Na yadda zan yi wa kaina irin suturar da ta dace da ni, ko da shi ba zai min ba. Zan siya wa ‘ya'yana suturar da nake son ganin su a ciki, musamman idan zan je taro da su. Haka nan idan tura ta kai bango, zan shiga cikin tallafin karatunsu. Domin idan na gina su kaina na yi wa, saboda na yi amanna ‘ya'ya mallakin uwa ne. Ko ina nake a duniya za su neme ni, ba kuma za su canza ni da wata ba. Sai kuwa magani idan ba da lafiya ko su, sai kuma na tabbatar miji ba shi da sukunin yin wannan hidimar. Idan kika cire waɗannan, ba abin da zan yarda na ɗauke wa miji. Komai ƙanƙanta abin da yake da shi sai ya kawo ya ba mu, tunda shari'a ma bata ɗauke masa ba. Ta nisa ta ci gaba da cewa, mafi yawa kuma zan yau da zarar suka kana tausaya musu, kana sana'a, kana hidima a gida, wai maimakon su ƙarfafa ka su yaba maka, sai su dinga sakar maka ragamar riƙe gidan a hankali. Kafin a ankara sai su bar maka kaso 8 na riƙe gidan gaba ɗaya. Ran da baka yi ba kuwa sai ya zama kai zunubin da za su juya maka baya ko ma su sallame ka. Kuma akan idan ka za su yi aure su dinga yi wa ɗaya matar hidima da dukkan iyawarsu. Da za ka yi magana sai a tare a ce kishi kake yi. Da ai baka yi ƙorafin ya baka da wahala ba sai yanzu. Shi ko gogon kuɗar ba zai ji ba, zai ce ai ita yarinya ce, yaro ko bai san babu ba. Ki ma lokacin da yake karama ai ba abin da bai yi miki ba. Dole ki haƙura idan kina son zama da shi. Rikicewa ko na iya sakawa ya sallama ki ya ci gaba da zama da matarsa ba tare da tunanin kun tara yara ba. Na kalle ta nace, na gane, na kuma san gaskiya yake gaya min wacce babu san kai a cikin ta. Ta riƙo hannuna ta ce, ki fara nazarin yadda za ki gyara kuskurenki. A yanzu yana da halin da zai riƙe gidansa Bilkisu. Don haka ki zame ki bar shi ya ɗauki nauyin da Allah da kansa ya wajaba masa. Idan ba shi da hanyar samun kuɗi, ta yaya zai fara tunanin ƙarin aure? Ko ko ita ma ke zai aurowa ki ci gaba da riƙe masa ita? Na kalle ta a matuƙar kiɗa mana ce, sai ka ce na zama sauna basma. Da rauni ta ce, Ai kuwa shashasha ma yadda ke ba sauna ba maman Amra. Muka yi shiru a dalilin na kasa magana, gaba ɗaya kaina ya kulle. Ina ta tunanin faɗi tashin da na dinga yi a baya, amma gaba ɗaya ban gari ba hakan ba. Ni fesar da ajiyar zuciya na ce, zan gyara abin da zan iya gyarawa Basma, amma ba duka ba, domin kin san idan ina son abu to ina son sa ne da dukkan zuciyata. Ba abin da zan mallaka da zan yi masa iyaka da shi. Allah yana kallo na, yana kuma kallon zuciyata. Idan abin da nake yi saboda shi ne, to da sannu zai kawo min mafita. Na yi imani zan ga alheri, ko da ko ba nan duniya ba ne. Abu ɗaya na ƙudure, idan har yi aure a wannan halin da muke ciki, to tabbas shine tikitin sakina. Domin hakan da zan yi shine cikakkiyar soyayya, tunda zan tsallakar da shi faɗawa halaka ne. Baban Amra ba zai iya ba, na yi imani ba zai iya ba. Zan yi ƙoƙarin na danne komai domin ina son shi, ina son na rayu da shi, ina tausayinsa da 'ya'yansa. Amma idan har ya zaɓi wata saboda ni, to zan kauce na bashi waje, don ba zan hana shi abin da Allah ya bashi dama ba. Da a ce shi ɗin jarumi ne, na tabbatar zai iya riƙe mata biyu cikin mutunci da adalci. Da zan danne komai na jagoranci ƙarin auren nasa, na bashi dukkan gudunmawar da ta dace. Tun daga kan kuɗi har zuwa samun masa da kwanciyar hankali. Sanda nake masa ba zai bani kuzarin da zan hana shi morewa rayuwarsa ba. To akasin da aka samu shi ba jarumi ba ne ta kowace fuska. Ni kuma ba zan yarda ne haƙurin da babu lada sai cutarwa a cikinsa gaba ɗaya ba. Wata irin salama da annuri ya sauka a dukkan jiki da fuskar Basma. Ta ce, na ji daɗi Bilkisu, na gode miki, na kuma fahimce ki a yau ƙwarai da gaske. Zan fara miki addu'a Allah ya mayar da shi irin yadda muke son ganin sa. Da kyau na daina fatan ki bar shi. Zan kuma tsaya miki haƙƙi tsallake dukkan ƙalubalen da kike fuskanta a rayuwarki. Hawaye ya tsinke min da rawar murya na ce, na ji daɗi da kika fahimci sansa ƙaddara ta ne. Ba wai ni ce na maƙale akan dole ba. Babu abu mai azabtarwa irin so, musamman sanda ake yin sa babu dalili. Domin idan duniya za ta haɗu ana son fahimtar da kai haɗarin da kake ciki, ba za ka gane ba, illa sake nausawa jeji tare da ƙullatan mutane da kuma ƙalubalantar su. A hankali ta yawan mota ki ta hau titin da zai kai mu gidana da yake cikin Shagari Low Cost. Zuciyata ta buga ganin motarsa a harabar gidan, tabbacin ya dawo. Ba mu tarar da shi a falo ba, muka zauna. Alawiya ta kawo mata kunun da sha, sannan ta miƙe tana gyara mayafinta. Ta ɗauki jakarta ta kalle ni, ina shirin tashi don yi mata rakiya. Ta ce, wallahi na yafe miki, zauna ki huta. Tunda kin sha magani ki kwanta ki bacci. Idan kika tashi insha Allah you will be better. Na ce zan ƙoƙarta. Ta tafi tana faɗin sai mun yi waya, ki sha magani, ki kuma kwanta ki huta sosai. Fiye da shuɗewa sa'a ina zaune a falon ni kaɗai, gingidi ya fara cafkata. Na tabbata a cikin magunguna akwai wanda zai saka na bacci. Baya ga hakan ma na ci bashin bacci jiya. Da kyar na yi ne ɗaki na, ina yaƙi da sashen zuciyata da take son na je na gano halin da yake ciki, amma na daure na kwanta. Na fara bacci na ji muryarsa tamkar a mafarki. Na buɗe idona da suka canza launi saboda bacci da kuma rashin isasshiyar lafiya. Fuskarsa babu fara'a ya ce, tunda Basma ta zo ayyo kuma sai abin da na gani a gidan nan. Murya babu amo na ce, babu kyau zato fa. A hanzarce ce, menene zato a cikin maganata? Na ce zan kai ki asibiti kin ki saboda ki raina ƙoƙari na. Amma da yake tana da tasiri ta shigo har gidana ta ɗauke ki, ta kai ki asibiti ta dawo da ki. Bayan ta game miki hudubin da ne amanna na hure kunne ne. Kin san ina gida, amma kika kasa zuwa kiga halin da nake ciki. Ko ki tambayi ba a san dawowar da ne. Sai kika yi kwance ki saboda ki riga kin fara gina katangar ƙarfe a tsakaninmu. Ya faɗa cikin ɓacin rai da ya bayyana a fuskarsa da gangan jikinsa gaba ɗaya. Na zuba masa ido na kasa cewa komai, domin ya riga da ya bari na fara fahimta ainihin kalarsa. Ba abin da yake buguna irin idan na tuna yadda ya kai ce ya faɗa wa yarinya ƙanƙanuwa magana ta. Wani ba yarinya ba ce bari ya lallaɓa ni. Sa'a ɗaya da ni dai duk tsufa na ya kere min. Na murmusa kaɗan na ɗauke idanuwa na akan kyakkyawar fuskarsa da ta fara baƙancewa a idanuwa na. Na kuma yi amanna kishin da yake gargala ne ya janyo na gabaƙinsa. Na kuma gamsu ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba, zuciyata za ta yafe masa. Ta ci gaba da ganin Faransa. Ganin na yi shiru kuma ina kallon sa sai ya fahimci akwai al'amarin da yake zuciyata mai nauyi. Ya matso ya zauna, murya babu sukuni ya ce, Maman Amra, wannan kallon naki ina buƙatar fashin baƙi. Na birke idanuwa na na limshe su ba tare da na ce kanzil ba. Ya numfasa ya ce, faɗa min matsalarki. Ban gamsu da kallon da yake bi na da shi ba. Hakanan ban gamsu da yadda yake mu'amalanta ta ba. Na sake yin shiru don ba san abin da zan ce masa ba, domin duk yadda na tunzura ba zan iya buɗe baki ne masa gatsali ba. To ni ce masa mima tunda ni na binciko kuttu da kaina. Da na ci gaba da ɗauke idanuwa na daga kan wayarsa, da ban ga abin da ya gigita ni ba. Ya kwafa ya ce, Basma ba za ta ga alheri ba insha Allah. A cikin zuciyata na ji rashin daɗin kalamansa. A sanye na ce, Basma na cikin jerin masoyana, tana cikin waɗanda suka damu da damuwata. Ban zaci za ka iya mata mugun fata haka ba. Ya miƙe a kausashe ce, Inda ke gamsu masoyiya kice, haka na tabbatar maƙiya ta ce. Kuma ni wallahi ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ce riba. Ya fice cikin sauri tare da bugo ƙofar da ƙarfi, tabbacin yayi fushi sosai. Na sauke na nauyin numfashi na furta subhanallah a bayyane. Zuciyata ta sake nauyi, wato kuma rabu bashi da kaico. Na fara gaskata da gaske yanzu babu soyayya ta a tare da shi, tunda har yi irin wannan farashin tare da rantsuwa. Ina kwanci lamo, ba abin da nake yi sai tunanin rayuwarmu, tunanin ƙalubalen da na ratsa. Hawaye ya salalo min a dalilin mahaifina da ya faɗo min. Badakalar da ke faruwa a cikin zumuncin zamani na matuƙar tsorata ni. Na sha jin labaran damalmalewar zumunci daban-daban, amma ban taɓa cin karo da irin na gidanmu ba. Ban taɓa ganin rashin kunya da mutunci irin wanda na gani a zuri'anmu ba. Idan na tuna abin da ahalinmu suka yi, sai na ji kunya da tashin hankali na rufe ni, irin mai saukar da zazzaɓi da kasala. Hakan na cikin dalilin da ya sanya bana ƙaunar aure na ya samu tasgaro, domin bana fatan na koma gidanmu da zumma zama mai tsayi. Don kuwa ina cikin jerin mutanen da aka jaraba da rashin dacen uwa. Mahaifiyata wata irin uwa ce mai wuyar sha'ani, mai yaɗa ɓacin rai a tsakaninmu, mai yayata kuskuren da jama'a suka yi mata. Shi ya saka gaba ɗaya mu 'ya'yan da ba mu da kwarjini ko farin jini a cikin dangi. Munanan ɗabi'un da ta cusa mana ya sanya ake yawan rikici da mu. Domin duk wanda ta faɗa mana ya mata kaza, za mu ƙullace shi tare da ƙulla adawa da shi, ba tare da tunani ko shakkar komai ba. Hawaye ya sulalo min, domin ni da kaina na tabbatar muna shan zagi a idon duniya. Duk da ni kaɗai ce ban yi ra'ayin mahaifiyata da 'yan uwana ba, amma hakan ba zai hana na shiga sahun 'ya'yanta ba. Na muskuta ina jin mamakin bacin rai har cikin zuciyata. Don ko ina cikin matan da ba sa son tuna daɗinsu, domin ni gaba ɗaya bacin rai da gudu ya fi yawa a kafatanin rayuwata, tun daga rayuwar gidanmu har zuwa rayuwar aurena. Amma dalilai masu yawa suka sanya ni nufin yin bitar su tiryan tiryan, dan na lura bayar da labarin nawa na iya zama izina haɗi da hannunka mai sanda ga mutanen yau, musamman mata da su ne iyayen al'umma. Ina kuma fatan duk wacce ta ji labari na za ta duba na tsanaki ta lalaba wacce irin ɗabi'a take aikatawa. Shin kina cikin mutane masu manta tarin alkhairi akan kuskure guda ɗaya tak? Ku biya da a sannu a hankali a yanda za ku fahimci inda na dosa, domin ku mai tsananin aiki da lura ne zai fahimci ɗingishin kwaɗo. Sunana Bilkis Isa Funtuwa, ni 'yar asalin ƙaramar hukumar Funtuwa ce ta jihar Katsina. Ina matuƙar son garina, ina alfahari da kasancewa ta 'yar asalin Funtuwa. Shi ya saka a duk sanda na samu sukuni, nakan yi bita tare da nazarin garin namu. Don haka kafin na kutsa cikin labaran nawa, sai na fara fayyace yadda garin namu yake. Ƙaramar hukumar Funtuwa tana ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomin Najeriya da aka samu tun bayan gyaran tsarin ƙananan hukumomi da aka yi a shekarar 1976. Ita ce kuma hedkwatar mazaɓar Katsina ta Kudu, wanda ta ƙunshi ƙananan hukumomi har guda 11, wanda suka haɗa da Bakori, Ɗanja, Ɗandume, Faskari, Sabuwa, Ƙanƙara, Malumfashi, Kafur, Musawa, Matazu da kuma ita kanta Funtuwa. Tana da girman maramba'i 448 km square da yawan jama'a 225,571 a bisa ƙidayar 2006, sannan kuma mutum 570,110 bisa ga ƙiyasin 2016. Shugaban shi ne shugaban ƙaramar hukuma a hukumance, mazauna ƙaramar hukuma Hausa Fulani ne akasarinsu. Sana'o'insu kasuwanci, noma da kiwon dabbobi ne. Funtuwa tana da yanayi mai kyau yayin da take kan latitude da longitude 11 degree 32 north da 7 degree 19 east, B da B. Garin yana da matsakaicin zafin jiki na 320 Celsius da zafi na 44%. Funtuwa tana cikin iyakar kudancin jihar Katsina, shine birni na biyu mafi girma a jihar bayan Katsina. Tana iyaka da ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a kudu, Bakori daga gabas, Danja a kudu maso gabas, Faskari a arewa maso yamma, da Ɗandume a yamma. Har ila yau, garin namu ba shi da matsalar ababen more rayuwa irin su ruwa da wutar lantarki. Funtuwa tana da tashar watsa lantarki na ƙasa mai ƙarfin 132 kV na National Grid da ke zuwa daga Manda tasha ta Zaria, daga nan ta wuce Gusau ta tsaya a Talata Mafara. Yana da kyau a lura cewa tashar watsa wutar lantarki mai ƙarfin 132 kV/33 kV da ke Funtuwa tana gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi tara daga cikin ƙananan hukumomi 11 da suka ƙunshi gundumar Sanata Funtuwa. Yayin da rashin wutar lantarki ya zama ruwan dare gama gari a faɗin ƙasar, Funtuwa ba ta da irin wannan matsalar, saboda garin na samun wutar lantarki na tsawon sa'o'i 12 zuwa 20 a kullum. Don haka duk mai sha'awar zuba jari zai iya zuwa ya saka hannun jari. Dangane da samar da ruwa, an albarkaci Funtuwa da madatsun ruwa guda biyu, wato Mai Ruwa da Gwagwaye da suke hidima da birnin, da wasu sassa na majalisar Faskari da yankin Bakori. Har ila yau akwai gonar Songhai da ake amfani da ita don horarwa da noman wasu kayayyakin gona.
Hakanan Funtuwa ta haifi manyan mutane da suka yi shura a fannoni daban-daban a jihar Katsina da ƙasa gaba ɗaya. Bayan haka, garina ne ya samar da tsohon marubuciya Hajiya Bilkisu S. Funtuwa. Allah ya ƙara lafiya uwan marubuta da makaranta. Wannan kenan. Gidanmu na cikin unguwar Locust, wacce shiya ce ta tsofaffin 'yan boko kuma masu kumburar susa. Katafaren gida ne da ya amsa sunan Mahadi Ture saboda ƙarfin ginin. Hakanan gida ne iya ganinka. Domin kafin ka kai ƙarshen katangar da aka kewaye gidan ma aiki ne babba. Gidan na ɗauke da sassa daban-daban har guda biyar. Sai dai tsakanin kowane sashi tafiya ce mai ƙaƙƙiya, ma'ana akwai tazara mai yawa, ta yadda ba za a iya yin komai tare ba. Sashen farko na Alhaji Musa ne, wanda kowa a zuri'ar mu ke kiransa da Baba Babba. Sai sashen tsakiya na mahaifiyarmu ne kafin ta rasu. Daga baya sai kuma wajen ajiye amfanin gona, domin iyayenmu manoma ne na faɗa a jarida. Sai sashen Alhaji Isa, wanda muke kiransa da Baba Ƙarami, shine kuma mahaifina. Akwai sashen ma'aikatan gidan da kuma sashe guda na baƙi da samarin gidan. Su biyu kacal iyayensu suka haifa. Sai dai mahaifinsu Malam Muhammadu ɗan babban gida ne a Funtuwa. Asali yana da alaƙa da gidan sarautar garin. Suna da zuri'a mai yawa. Domin 'ya'yan babansu sun kai 30. Sai dai shi ya rasu tun suna ƙananu ainihin. Don haka ba wani zumunci suke yi sosai ba, a dalilin kishi ya rufe idansu. Sannan mijin ya rasu, kowa sai ta ja gefe da 'ya'yanta. Mahaifiyarsu kakanmu kenan, Malama Batulu, amma da Ladi aka fi saninta. Ta sadaukar da ƙuruciyarta wajen ganin ta inganta rayuwar yaranta biyu, don haka ba ta yi aure ba, sai da suka girma suka zama samari. Duk da akwai tazarar shekaru 5 tsakanin Baba Babba da Baba Ƙarami. A lokacin da suka girma kuma ta yi aure, ta wuce shekarun haihuwa. Sun taso cikin wata irin soyayya da riri da junansu. Don kuwa mahaifiyarsu ta yi matuƙar cusa soyayya da tausayi a tsakaninsu. Bayan haka kuma sun sami ilimin addini da na boko. Baba Babba tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Haka tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ne tun a jamhuriya ta biyu. Sannan mashahurin manomi ne, don kuwa sai an sako shi a cikin sahun manoma a ƙasa gaba ɗaya, ba wai jihar Katsina kawai ba. Baba Babba gabjejin attajiri ne da Ubangiji kaɗai ya san yawan arzikin da ya bashi. Dan na yi imani shi da kansa bai san adadin dukiyarsa ba. Ni ban san hekta nawa yake nomawa a shekara ba, balle na hakaito. Idan na ce manomi, ina nufin ƙololuwan manomi ne da yake noman da gaske, don kuma maƙudan miliyoyin kuɗi yake narkarwa a gonaki. Idan kaka ta yi kuwa, shi ma ba ƙaramin dukiya yake cika ɗakuna da manyan shaguna ba. Baba Ƙaramin kuwa likitan dabbobi ne, shi ma da nasa arziki tunda yana kasuwancin siyar da lafiyayyen dabbobi. Tun daga kan awaki, tumaki, dokuna, shanaye da raƙuma. Shi ya saka gidan gonar Baba Babba cike take da lafiyayyun dokuna, raƙuma da kuma raguna, har ma da shanaye da tsuntsaye daban-daban. Dangin su ɗawisu, tale-tale, jimina, gis, agwagi da sauransu. Gidan gonar duk faɗin Funtuwa da kewaye babu nauyinta, domin cike take ainihin da dukiyar dabbobi. Hatta kaji ana zuba sama da 20,000 na ƙwai da na ci. Kajin Hausa ma birjik ne iya ganinka. Tattabaran da suke ciki kuwa ba za su ƙidayi ba. Gidan gonar Ladi Farms ta yi bunƙasar da har madara ake sarrafawa a cikinta, domin shanayen waje masu bata madara zalla ma yawansu ya kai ƙurewa. Kifaye ko ba a magana. Baba Ƙarami ke kula da ita a dalilin shi ɗin ƙwararren likitan dabbobi ne. Samun kulawa da kiwo na musamman da suke samu ya sanya dabbobin suke ta bunƙasa suna haihuwa akai-akai. Idan ana lissafin manyan gidajen gona a Najeriya, ba wai a Funtuwa ko arewacin Najeriya ba, sai an sako gonar Ladi Farms ta Baba Babba. Gidanmu da muke ciki na Funtuwa, tare suka yi ta siyan filaye suka kuma gina abinsu. Kowa zuba kuɗi yake yi, don haka mallakinsu ne su biyu. Bayan haka suna da kadarori daban-daban da suka yi tarayya a kai. Misali gadonsu ba su raba ba, sannan akwai wasu kadarori da suke siya tare. Amma a zahirin gaskiya, Baba Babba ya fi mahaifinmu dukiya nesa ba kusa ba. Duk da namu mahaifinmu attajiri ne na gaske. Ina wannan bayanin ne don ku fahimci labarin da kyau. Iyayenmu biyu hamshaƙan alhazai ne, sai dai dole wani ya fi wani. Dukan iyayenmu maza matayensu guda ɗaya ne. Haka kurum Ubangiji ya azurta su da haihuwa sosai. ‘Ya'yan Baba Babba guda shida ne. Wacce matarsa Hajiya Saratu ta haifa masa muna kiranta Momi. Ukun farko maza ne, Yaya Abubakar, amma Asad ake kiransa, Yaya Umar Faruk, Yaya Usman, sai Yaya Salaha. Daga kanta an jima sosai kafin a haifi Yaya Munira. Sai Abida da take auta, kuma ita kaɗai na girma. Duk da dai ba wani fiko ne mai yawa ba, tare aka yi goyon mu. Sunan mahaifiyata Hajiya Habiba, muna kiranta da Mami. Mu bakwai ta haife mu, Yaya Suleiman, Yaya Hamida, sai ni Bilkisu. Ansar, Anisa, sai autar mu Saddiqa. Idan aka haɗa mu da 'ya'yan Baba Babba, mun zama 15 kenan. Kusan kowa na da abokin haihuwarsa. Yaya Suleiman da Yaya Usman, Yaya Hamida da Yaya Salaha, daga nan sai abin ya juya. Gaba ɗaya mun taso ne bisa jagorancin Baba Babba.
Domin Baba Ƙarami idan ya tafi Katsina ranar Litinin, sai Alhamis da yamma yake dawowa. Idan ya dawo ɗin ma mafi yawa ya fi zama a Ladi Farms, sai dare ake samun sa. Gaba ɗaya muka shakuwa da Baba Babba akan mahaifinmu, tunda ya fi shi haba-haba da yara. Sannan shi muke gani kulli yaumi. Amma kuma yayan Munira ta fi shakuwa da Baba Ƙarami. Matuƙar yana gari, to duk inda zaka gan shi tare da Munira a gaban motarsa, ta shiga ransa ainihin fiye da mun 'ya'yan cikinsa. Iyayen mata suna zaune lafiya duk da babu abin da suka haɗa. Misali, kowace ɓangaren ta daban, sannan akwai tazara mai yawa. Sai dai dukkan ahalin gidan, kwai da kwarkwata da hadiman gidan, ana cin abinci ne daga tukunya guda. Domin akwai sashe guda na 'yan aiki maza masu kula da gyara harabar gidan da shuke-shuken gidan, da mata masu girki da gyara cikin gidajen. Kawai umarni ake ba su. Muku yaran gidan kowa na da 'yancin ya zauna a sashen da yake so, ko dai na Baba Babba ko sashen Baba Ƙarami. Idan an fahimce ni, ba mu taso da bambanci ko wani rikici a tsakanin iyayenmu maza ko mata ba, shi ya saka soyayya ce mai yawa a tsakaninmu gaba ɗaya. Ba mu zama 'yan mata ba aka yi auren Yaya Salaha da Yaya Zainab da kuma Yaya Hamida. Fiko mai yawa suka yi mana. Amma da yake sai da suka yi digiri a fannoni daban-daban, mun data kafin a aurar da su. Amma dai ko sakandare ba mu shiga ba, kawai muna iya tuna sanda aka yi auren ne. Mun taso mu uku, Yayan Munira da ni da kuma Abida. Saƙon marubuciya. Assalamu alaikum, barkamu da lokaci, ya haƙuri da ni. Ina gabatar muku da wannan labarin nawa tare da fatan za ku karɓe shi da kyau. Zan yi matuƙar farin ciki idan har kun bibiye shi cikin nutsuwa. Ina kuma ba da haƙuri ta yadda bana iya tsallake rubuta labari da yake ɗamfare da zumunci, wala na jini ko na abota ko kuma na surukanta. Wannan karan labarin harshe biyu gare shi, don haka za ku ga ya kasu biyu. Haka nan labaran sarayya ba sa nufin habaici ko shagube ga wani ko wata. Don haka idan an ci karo da abin da ya daidai da rayuwarki ko ta waninki, ba da niyya ba ne, akasi ne kawai. Fatan dai a yi sauraro cikin nutsuwa har a fahimci darasin da ke cikin labarin. Ni dai Munira mun taso cikin wata irin soyayya da shakuwa da wahalar gaske mai faɗa. Saɓanin da babu jituwa ko kaɗan tsakaninta da Abida. Ko da yake ita Abida da ta kasance ƙaramar tana da wani irin hali murɗaɗɗe. Ba ta ƙauna ka taɓa mata abinta ko kaɗan. Hakanan ta yi matuƙar muka kwanta mata a gadonta. Duk da dama gado uku ne a cikin ɗakunanmu na kowane sashi. Bayan haka kuma tana cikin mata masu high taste. Ba ta amfani da kowane irin garabutan abu sai zaɓaɓɓe. ‘Yar kwalliya ce ta sosai tun tana ƙarama. A zahiri mun fi ta kyau, amma da yake ta fi mu gayu sai ta fi mu ɗaukar ido. Kusan kullum sai ta sa ni kuka, domin ni tun tasowa ta haka nake, sanyi ƙalau mai matuƙar raunin zuciya. Yayan ne da ke kwata ta a hannunta, sanadin da ya ta'azzara rashin shirin su kenan. Amma kuma ba ta yadda a ci zalina a makaranta. Nan da nan Abida za ta yi makarɓiya ta mayar da faɗan kanta, ko da ko ba ta yi min magana. Kazalika ba sa shiri da Yayi Suleiman, kwata-kwata ba sa jituwa. A cewa ta shi ɗin mai nuna son kai ne da takama. A gaban ta yake nunawa ni ce ƙanwarsa, alhalin yana ganin yadda ya faru yake mun alkunya fiye da ita. Shi kuma ya ce ra'ayinta da iyayenta ne ba su yi masa ba. Yarinya ta juya mutane. Mutuƙar yana gidan, to ko sai an musu shari'a. Dan sai ya mata abin da za ta harzuka. Sai da Baba Ƙarami ya masa wuta wata sannan ya daina fitinarta. Don kuwa gaban Baba Ƙarami ta kai maganar, tana rusa ihun ya mata iyaka ko ta kira masa 'yan civil defense. Ba ƙaramin dariya baban yayi ba. Ƙarshe ya wanke Suleiman ya ce, ka fitinan min Abida fa Suleiman. Maimakon ka ja ta a jikinka, haku ƙulla alheri, sai ka dinga yi mata shegantaka. To ina ruwanka da bakinta? Ina ce ɗakin Allah ma baki ne. Ashe ko baki ba muni ba ne, ba kuma tawaya bace. Yace na daina baba. Amma lalle ka ja kunnanta akan gatsinan da take min tare da harara ko da ban mata magana ba. Sannan da da ta sake kwashe min takalma idan na ajiye a bakin ƙofa, komai ne mata ita ta ja. Baba ya gintse dariya sai ce, kin ji ko Abida, ki daina. Shi ma ba zai ƙara ɓata miki ba. Ta ce shi kenan, yanzu dai ka sake jaddada masa ka yi mana iyaka, babu ni babu shi har gaban abada. Baba ya kwashe da dariya ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Ba shi ba tsokana ki bari ya saka ki kuka, ki ma ba ki ba masa rashin kunya. Wannan kam na shata muku layi. Duk wanda ya tsokani wani kuwa, to la shakka da ni yake faɗa. Daga nan ya sallame su. Alhamdulillah. To yanzu kar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar Dalali a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi Limamin Tsakar Gida.